Mr. and Mrs. Maidoki, kashi na 26. Anti Siddiƙa, Anti Siddiƙa! Siddiƙa ta jiyo kira daga waje da sanyin asubahi. Dr. Aliyu baya nan, yana Bauchi wajen amarya. Maman Abba ce. Siddiƙa ta miƙe da sauri ta je ta buɗe ƙofar. Maman Abba ta gani riƙe da jaka da kuma ‘'yarta Amira a kafaɗarta. Matsa mata ta yi ta shigo falo, lokacin da ta kunna wutar falon ne kuma ta lura da jinin da ke bakin Maman Abba da kuma kumburin kumatunta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Siddiƙa ta kama baki. Mama Abba ta kwantar da Amira a kujera ta fuskanci Siddiƙa ta ce, "Na gaji, na gaji Anti Siddiƙa," ta fashe da kuka. Siddiƙa ta rungumo ta tana cewa ki haƙuri. Sai da ta ɗan sha kuka kafin ta matsa gefe tana goge hawayenta. Zama suka yi, Siddiƙa ta tambaye ta me ya faru. Idan dukansa bai kashe ni ba, bakin cikinsa zai kashe ni Anti Siddiƙa. Sati 2 da suka wuce na yi ɓari saboda dukan da ya min. Siddiƙa ta rufe baki ta kasa magana. Tun da muka bar gidan nan ban ƙara samun kwanciyar hankali ba. Dukan da mijin Bilkisu ya masa kusan a kaina ya huce. Na sani kin taɓa min magana akan in rabu da shi, na ce miki babu inda zan je. Yanzu kam ko a gidan karuwai ne gara na zauna a can da na ci gaba da zama da azzalumi irinsa mai fuska biyu. A'a Maman Abba, za ma ki samu inda za ki zauna insha Allahu. Ina da shaida, kina ga zai wadatu a kotu don so nake na yi ƙaransa. Siddiƙa ta buɗe ido. Wai Maman Abban da ta sani ke cewa za ta yi ƙaran baban Abba? Gaskiya tura ta kai bango. Audio ta kunna mata na dukan da ya mata yau da asuba kafin ya fita sallah, yana dukanta yana zagi. Ina da wasu ma har guda bakwai. Subhanallahi. Maman Abba ki haƙuri. Gaskiya wannan kan ba zai yiwu a yi shiru ba. Ta kalli Amira da ke bacci ta ce, "Ina Abba?" Na bar shi a can, ba zan iya ɗaukan su duka ba. Akwai wanda ya san kin zo nan? Ta girgiza kai. Yanzu ki zauna a nan tukun. Na san Ife yana masallaci yanzu, idan an idar da sallah sai na kira shi na ji ya za a yi. Mama Abba ta kwanta akan kujera tana hawaye. Ta riga ta gama auren Jibrin. Zaman 'ya'yansa take dama, da kuma darajar iyayensa da suka riƙe ta bayan rasuwan iyayenta da yake ci. Amma yanzu kam ta kai maƙura. Idan aka wayi gari ya kashe ta, ba wanda zai san me ya faru, kuma haka zai ci gaba da yawo cikin jama'a ana girmama shi ana masa kallon malami. Siddiƙa ta kira nambar Aliyu har sau uku ba a ɗaga ba. Tana cikin rubuta masa text sai ga kiransa ya shigo. Ifemi, fi sabilillahi wannan ai shiga haƙƙi ne. Kira da asubahi tun mutum bai gama buɗe ido ba? Ke idan na miki haka zaki ji daɗi ne? Yana bacci. Idan kina da buƙatar magana da shi ki bari sai gari ya yi haske. Yadda Siddiƙa ta buɗe baki ta kasa magana har sai da aka kashe wayar kafin ta iya rufe bakinta. Matar Aliyu ke gaya mata lokacin da za ta kira shi? Lallai. Ta zauna a ɗaki tana jin zuciyarta na tafarfasa. Idan ka biye namiji ko, sai dai ka haɗiyi zuciya ka mutu don baƙin ciki. Wani irin abu ya gaya mata a kanta da zai sa ta samu ƙarfin gwiwar gaya mata magana irin haka? Ba don maganar Maman Abba ba, dama me zai sa ta kira shi da asuba yana wajenta? Yanzu wa za ta kira? Bilkisu ce ta faɗo mata rai ta kira nambar ta. Tana ɗaga kiran Siddiƙa ta kwashe abin da ya faru ta gaya mata. Bi ta ce mata su je asibiti a mata treatment, sannan a ɗauki hoton tabon dukan, wannan zai zama ƙarin evidence akan audio ɗin. Ta ce mata ta zauna a wajenta, idan ta yi magana da Adam za ta kira ta ta ji me za a yi next. Siddiƙa ta ji raɗaɗin maganar Adam da Bilkisu ta yi. Ita gashi an mata katanga da nata mijin saboda ba a wajenta yake ba. Da gari ya yi haske, ita da Maman Abba suka wuce asibiti. Mama Abba ta saka niƙabi ta rufe fuskar don kar a gane ta. Gaba ɗaya a tsorace take, don gani take baban Abba zai iya zuwa ya kama su ya maida ta gidansa. Can kusan ƙarfe 9 na safe sai ga kiran Dr. Aliyu. I'm sorry Ainul Hub, sai da safen nan nake ganin miss call ɗinki. Ba komai. Lafiya kuwa? Lafiya. Dama ina son izinin zuwa Tilde ne yau. Tilde? Yana jiran bayani sai ya ji ta yi shiru. Hello? Zan iya zuwa? Zuwa yaushe za ki dawo? Yau zan dawo. Zan raka wata ce and it's urgent. Ba matsala, idan na shigo gobe sai mu yi maganar. Wato ma bai damu cewa miss call uku ta masa ba. Miss call uku da asuba? Kuma sai ƙarfe 9 zai kira ta?
Hakan ma bai damu ya san dalilin kiran ba? Ba komai, zai zo ya same ta ai. Bayan sun dawo daga asibiti ne Bilkisu ta ce mata ta tambayi maman Abba ko akwai wani ɗan uwanta da yake da zafi da zai iya tsaya mata. Maman Abba ta ce musu akwai wani kawunta a Tilde, yayan mamanta ne, kuma gaskiya an ce yana da zafi. Shi ne suka shirya tafiya Tilde. Yadda maman Abba ke tsoron za a iya goya wa baban Abba baya, sai ta ga kawunta ya fusata da abin da ya faru. Ya ce wallahi Jibrin bai isa ba sai ya sake ta, kuma sai sun yi ƙaransa. Kowa ya zo ya ji maganar sai ya fara maganar Allah wadai da abin da ya faru. Maman Abba ta ɗan ji sanyi a ranta, ashe ita ma tana da gata. Dangin uwa ashe suna da daɗi. Siddiƙa da kawunta sun tattauna sosai, inda ya nuna ai goben ma za su je su samu iyayen baban Abba a yi maganar kafin a san abin yi. Kuma shi ma ya yarda 100% akan sai an yi ƙaran baban Abba. Siddiƙa ta karɓi lambar wayarsa, sannan ta yi wa maman Abba sallama ta wuce park. Ko da ta dawo gida, Ife bai kira ta ya ji ko ta iso gida ba. Sai wajajen ƙarfe 9 na dare ya kira ta yana tambayar ta ko ta dawo, ta ce ta dawo tun ƙarfe 7 na dare. Sama-sama ta amsa masa, ya ce gobe da safe yana hanya. Baccin kirki bata iya yi ba, sai juyi take yi. Tana tunanin tun ba a je ko ina ba fa kenan. Da safe ta shirya ta wuce class don tana da lectures da ɗalibai ƙarfe 8. Ta san Ife zai iya zuwa da wuri, amma ta yi sauri ta fice daga gidan tun 7:30. Ai kuwa 8:30 sai ga kiransa wai ya iso. Ta ce masa tana class. Maimakon da ta gama lectures zuwa ƙarfe 10 ta koma gida, sai ta wuce office ta zauna tana marking test scripts ɗin student ɗinta. Zuwa ƙarfe 12 na rana sai ga kiransa wai bata gama ba ne? Ta ce masa tana da aji har ƙarfe 4. Ainul Hub, na san classes ɗinki fa, ya kamata a ce kin gama na yau. Ki haƙuri ki zo gida, ina jiran ki. Ita fa ba zai zo ya mata daɗin bakinsa ba, idan ma wani abu yake nufi da ita gara ya fito da shi tun kan tafiya ta yi nisa. Da cewa ta yi sai ƙarfe 4 za ta bar wajen, amma ta san halinsa sarai, zai iya zuwa har ofis ɗinta ya same ta. Ta tattara komatsanta ta wuce gida. Sannu da zuwa kawai ta ce masa, ta shige ɗaki ta fara cire hijabi. Biyo ta ɗakin yayi yana kiran sunanta. Na yi laifi ne da ba za a min oyoyo ba, kamar ma ba a son gani na? Na sani ko an hana ka yin oyoyon? Ainul Hub ya kira da wata murya kamar Balarabe. Yallaɓai, sannu da zuwa, fatan amarya ta barka ka iso lafiya. Me yake faruwa ne? Ya dafa kafaɗarta. Babu. Omotara Siddiƙa, na san halinki fa. Na san ki ciki da bai. Faɗa min menene matsalar? Babu fa. Kawai na ga mulkin har ya kai ana mana iyaka da kai ne. Nan gaba ganinka sai da tiket. Ya yi murmushi. Kishin ya motsa kenan. Zauna mu yi magana, me ya faru? Ta hana ka saka turarenka ne? Ya ɗaga rigarsa ya shinshina. Ya manta bai tafi da turarensa ba, shi yasa ya fesa na Asiya. Na manta turarena a nan. Ya yi kyau. A yi haƙuri a faɗa min laifina. Babu fa. Yayyai da ita ta ce masa babu. Har yamma bata sake jiki ba. Ƙarshe sai ya hau fushi yana faɗin haka zai ƙare kwanakinta kenan ba za ta ba shi kulawa ba. Ta ce masa ai babu kulawar da ta kai ta amarya daɗi. Ya san kishi take, amma bai ga dalilin kishin ba. Ba yanzu ya fara zuwa Bauchi wajen amarya ba. Har washe gari bata saki ranta ba, shi ma ɗin sai ya ɗan yi fushi. Da yamma ta same shi akan tana son zuwa Kano. Ba za ki je ba. Shi kenan. Ta tashi bata ce komai ba. Sai kuma ya rikice ya biyo ta ɗaki. Da a ce ƙaramin fushi take, da ya ce ba za ta je Kano ba, faɗa za ta fara yi, amma shirunta ya nuna abin babba ne. Siddiƙa, na roƙe ki da Allah ki faɗa min laifin da na miki. Kin san ba ni da riƙo. Na fi so duk wata matsala a fito da ita a tattauna tun da wuri. Ko? Allah na ce miki Siddiƙa. Ranan na kira nambar ka har sau uku da asuba ba a ɗauka ba. Daga baya matarka ta kira ta ce ina shiga haƙƙinku, na daina kiranka sai gari ya yi haske. Ta ce min kana bacci. Ya Allah! Mata, mata, mata. Shi ranar da ya dawo daga sallar asuba ma bacci ya yi saboda mura ke damunsa. Sai da safe da ya duba wayarsa ya ga miss call ɗaya daga Siddiƙa. Bai san Asiya ta kira ta ba don an goge kiran. Siddiƙa ta ci gaba. Kai haƙuri, ba ni da niyyar shiga haƙƙinku. Maman Abba ce ta zo, dama mijinta ya dake ta, tana son yin ƙararsa, shine na kira ka in nemi shawaranka. Ki haƙuri.
Ba komai, abin da ya wuce. Na raka ta Tilde wajen kawunta, jiya ta ce min sun je gidan su baban Abba, an kira shi ya ƙi zuwa. Ainul Hub, kar ka damu fa, ka san halina, ni ba mai son takurawa mutane ba ne tun asali. Kin san ba zan ga kiranki na ƙi ɗagawa ba. Miss call ɗaya na gani a wayar, ni ban ma duba time ɗin da aka kira ba, ki haƙuri. Ya wuce. Zan yi wa Asiya magana. Ka bar ta, ya wuce. Duk yadda yake so dai bata sake da shi ba har ya gama kwanakinta ya tafi. Ta yarda da bayaninsa don Aliyunta baya ƙarya. Sannan ta gano ƙissa ce kawai yarinyar ke son gwada mata da bariki. Idan kuwa wannan ne, sai ta nuna mata cewa ta san notunan kwance kan Aliyu duka. Shekara 7 tare da shi ba wasa ba ne. Idan ita sanin yau ta masa, ita tun shekaran jiya ta gama saninsa. In dai Aliyu ne, za ta sha mamaki. An kai ruwa rana tsakanin Bilkisu da Adam lokacin da ta ce masa tana son fara wani show na ma'aurata, wanda za ta dinga gayyato ma'aurata daban-daban suna sharing sirrin zaman lafiyarsu da kuma challenges na aurensu. Kaga duk wanda aka gayyato sai mu ba su kayan Adbi su saka, hakan zai sa su zama suna tallata mana kayanmu as Adbi ne zai sponsoring show ɗin. Still dai ke za ki gabatar da show ɗin kenan. Ba wai a Instagram ba fa, this will be everywhere, YouTube, Facebook, har TV, ta faɗa so excited. And ba wai celebrities zan gayyato ba, normal mutane za a dinga gayyatowa kamar irin su Mama James da mijinta za su. Ban yarda ba, ya katse ta. Adam, baka gane bayani na ba fa. The show ba wai zai promoting Adbi kaɗai ba ne. Ina so mutane su ƙaru daga darasin auren wasu. Just like ni ma na ƙaru da irin rayuwar da na gani a gidan da muka zauna a Gaɗau. Na fahimce ki, but bana son anything social media. Yana ɗauke miki hankali daga kan familinki. Bana son rayuwarmu ta koma kamar da. This is different. Wannan karan ina so mutane ne su ƙaru, ba wai saboda ni ba ne kawai. Ni dai na ce miki bana so ko? Yadda ya ɗau zafi haka ita ma ta ɗau zafi, don tuni ta fara shirinta. Har ta yi wa Mama James magana akan za ta gayyace ta Abuja ta hira da ita. Baran-baran aka yi, don kuwa da dare ya yi kowa a ɗakinsa ya kwana. Wannan karan Ammi ta kira ta gaya mata abin da take son yi da kuma abin da Adam ya faɗa. Ammi ta ce mata lallaɓa shi za ta yi, idan kuma bai yarda ba ta haƙura kawai. Bata sake maganar ba, ta ɗan maida hankali kan kayan da ake ɗinkawa na anniversary sale da za su yi. Inda za su fitar da Amarya Collections design da suka yi. Ana ta campaign da #SlaySimple. Ranan kawai sai ta shirya fitowa duniya saboda anniversary ɗinsu saura sati 3. Gara ta nuna wa duniya cewa tana nan, kuma tana lafiya, kuma har yanzu tana da kimarta. A sabon studio da aka buɗe wanda duk ta ɓoye wa Adam, ta shiga ta yi Instagram live a tsohon Instagram account ɗinta da ta dawo da shi Mrs. Maidoki, maimakon Simply B da ta saka watannin baya. Ta fara magana, fuskarta ya yi kyau, ƙibanta ya amshi jikinta. Ta ɗaura ɗankwali ta fito a asalin stylish B ɗinta. Ta fara bayani kamar haka. Sunana Bilkisu Imran El Sayed, wanda aka fi sani na da Mrs. Maidoki. Yes, na san kun yi ta tambayar ina Mrs. Maidoki ta shiga tsawon waɗannan watanni. To ga Mrs. Maidoki nan. BL Sayed tana nan, kuma har yanzu ita ɗin matar Adam Salihu Maidoki ce. Sau da yawa sai wani abu ya faru za ka san su waye masoyanka, ka kuma gane maƙiyanka da kuma munafukai masu fuska biyu da suke shiga jikinka suna ƙoƙarin ganin bayanka. Allah ya raba mu da sharrin munafukan da Allah ya ce wutansu ma fiddarkil asfali minan nari yake. A watanni kusan 8 da suka wuce, na zauna da wasu mutane kuma zama da su ya sa na koyi darasin rayuwa. Na haɗu da matar da ta ɗauki zumunci tamkar shi ne jigon rayuwanta, ta kuma rayu a hakan har ta mutu, mutane suka mata shaidan yawan zumuncinta. Bilkisu ta goge ƙwalla, ta ɗan yi shiru na wani lokaci kafin ta ci gaba. Na ga matar da za su yi doke-doke da mijinta, amma idan ta fito ba za ta zage shi ba, sai dai ta ce, "I know he be bad person, but I love him like that." Na ga matar da saboda yadda take son mijinta duk inda ta zauna sai ta ambaci sunansa. Sannan na ga matar da mijinta yake mata duka har ya fasa mata baki. Ina so na faɗa muku wani abu guda da ban taɓa faɗa ba. Na ɗau shekaru ina nuna rayuwar aurena a social media, vacation, umra, Birthdays, anniversary, duk wani abun farin ciki ina ɗaurawa. Amma akwai abin da ban taɓa ɗaura muku kun gani ba. Ban taɓa nuna muku ranakun ɓacin rai ba. Ban taɓa nuna muku matsalolinmu ba. Ba wai don babu su ba, sai don kawai abin murna ake nunawa, abin baƙin ciki ɓoye shi ake yi. Ina so ku sani, Mr. and Mrs. Maidoki are not a perfect couple. Muna faɗa kamar sauran ma'aurata, muna kuma samun saɓani. Amma akwai wani abu guda da ya riƙe mu. Muna yi wa juna uzuri. Wani babana ya ce mana rayuwar auren gaba ɗayanta yi wa juna uzuri ne. Allah ya saka wa babana da alkhairi for pushing us to never give up. Ina son mijina, ina son Adam Maidoki sosai. Idan za a sake bani zaɓi har yanzu, Adam Babangida Maidoki shine zaɓina. Ta yi murmushi, don kuwa har yanzu da take magana tana jin sonsa a ruhinta. Akwai wasu suna zuwa suna ɓata wa kansu suna, suna tsoma baki a rayuwar auren wasu bayan sun kasa riƙe nasu auren. Ina so su sani cewa Mrs. Maidoki tana nan da mijinta, kuma kamar kowane aure su ma suna samun saɓani kuma suna sulhu tsakaninsu. Babu wani munafikin da zai iya raba su. Daga ƙarshe ina muku albishir da sabon show ɗina mai suna Talk with Mrs. Maidoki, inda za mu riƙa tattaunawa da ma'aurata domin su ƙara mana haske akan zamantakewar aure da ma matakan samun zaman lafiya mai ɗorewa. Ina miƙa godiya ga kamfanin Adbi Couture da za su ɗau nauyin wannan shiri. Sannan kar ku manta akwai sabbin designs da za su zo daga Amarya Collections, sabon kamfanin da ya haɗe da kamfanin Adbi Couture. Na gode. Mrs. Maidoki tana yi wa kowa fatan zaman lafiya da farin ciki mai ɗorewa a gidajen aurensu. Thank you. Kankace kwabo, bidiyon Mrs. Maidoki ya karaɗe duniyar social media. Sai kiranta ake, ana ta turo dubunnan comments. Bloggers suka ɗauki bidiyon suka watsa a shafukansu. Masu cewa za su sponsoring show ɗin, masu booking wai suna so a yi hira da su, masu gulma kuma son sanin ina ta je tsawon watannin da ba a ganin ta suke, da kuma masu tambayar ya maganar ikirarin da ta yi shekarar da ta gabata na cewa ta kama Labiba da mijinta. Zuciyarta cike da tsoro ta kai gida, don ta san yau ba za su wanye da Adam lafiya ba. Ba ta same shi a gida ba. Ta wuni a gida tana amsa calls ɗin mutane. Ta yi mamakin wai celebrity couples na son booking slot don a yi hira da su. Ta riga ta tsara cewa ko za ta ɗauki sanannun mutane, to sai a gaba, a yanzu da mutanen da ta sani za ta fara show ɗin. Har ƙarfe 10 na dare, Adam bai shigo ba. Ta kira wayansa ya fi a irga baya ɗauka. Sai wajajen ƙarfe 11 na dare ya shigo. Tana zaune a falo tana jiransa. Ƙirjinta ya buga didish ganin yadda ya shigo ko amsa gaisuwarta bai yi ba. Adam, ta bi bayansa yana tafiya a gajiye. Adam, har suka shiga ɗakinsa sunansa take kira amma bai amsa ba. Adam, I'm sorry. Sorry na me? Ya faɗa yana cire kayan jikinsa. Don Allah ka haƙura ka bar ni. Na riga na faɗa wa duniya zan fara show ɗin. Duniya? Ba abin da nake nufi ba kenan, I mean, ba matsala ai. Tunda duniya ta baki izini, ni a wa zan hana ki? Adam, please. Babu komai fa, Allah ya kai mu lokacin da zaki fara. Da gaske? Ka haƙura? Ba ni da zaɓi ai, duniya ai ba wasa ba ne. Adam, ka daina tsorata ni don Allah, I'm sorry. Ki yi abinki fa, yaushe za ki fara? Ya yi maganar irin bai damu ba ɗin nan. Next week zan fara da su Abbi, Allah ya kai mu. Thank you, ta rungume shi. Hmm, kawai ya ce. Zai zuba mata ido ne ya ga iya gudun ruwanta. Akwai wata babbar matsalar da idan bai toshe ta ba, ko a gaba za su ci gaba da samun matsala ne.